Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Gyaɗa kai ta yi alamar ta gamsu da abin da ya ce, godiya mai auki momi ta yi musu cikin kuka sannan ta tattara yaranta suka koma ɓangaren su. Yasmin ma sallama ta yi musu da ta ga Aisha ta fara gama alamar tana jin barci. Suna fita ya janyo ta ya rungume a jikinsa yana gwada mata salo-salo na kalolin soyayyar da yake mata. Da ƙyar ta ƙwace kanta tana haki da mai da numfashi. Daddy, jiki na fi duk a ɗanyace yake, ta faɗa cikin shagwaba tana tura baki. Shine ai nake so in dafa ki, baby na. Ya amsa da murmushi yana sake kai mata cafka. Zillewa ta yi tana dariya ta faɗa ban ɗaki ta bar shi yana ƙoƙarin ɗaukar jaririn da yake ta barci hankalinsa a kwance. Tsawon lokaci sun daɗe suna fakon wanda yake zuwa makabartar ya tona kabarin sabbin gawarwaki. Yau kam sun sha alwashi in Allah ya yarda ba za su yi barci ba. Duk da dai wani lokacin masu zuwa makabartar don yankan sassan jikin gawarwakin kamar da asiri suke zuwa. Wani mungun barci yake kwasar su har a yi abin da za a yi a gama ba su da labari. Sai daga baya a bar su da gyaran kaburburan da aka tone. Har zuwa ƙarfe 2:30 babu alamun wani zai je, don haka suka haƙura duk suka nemi gurin kwanciya. Can daga nesa suka ji alamun an faka mota. Kabiru, na ji kamar an aje mota can nesa da mu. Mutum ɗaya daga cikin ukun ya yi maganar a hankali, muryarsa ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. E, ni ma na ji, mu yi sauri kowa ya nemi gurin ɓuya. Da saurin gaske mutane biyu suka haye kan bishiyar da take gurin. Ɗayan kuma ya kwanta daidai kamar wanda ya yi nisa a cikin barci. Da takun kasaita ya shiga cikin makabartar ba tare da tsoron komai ba. Wasu yara da suke mishi aikin haƙar kabarin suna biye da shi kai tsaye gurin sabon kabarin da aka kawo yau na wata matar makwabcinsa suka nufa. Mai gobe za ta yi kyau ne ya umarce shi ya yanko kunne da idon macen gawa mai ɗauke da tsohon ciki da aka binne ta a cikin satin nan. Zai haɗa mishi wani zazzafar zafin da ba gurin gwamnan jihar Kano ba ko gurin shugaban ƙasa ne sai ya samu gagarumin fada. Sai kuma ya sa'ar matar makwabcinsa ta rasu a ranar. Allah sarki, tsohon ciki take ɗauke da shi amma lokacin ta yayi. Kuma haihuwarta na farko kenan, Allah ya karɓi abarsa. Irin maganganun da ya ji wasu suna yi kenan a ƙofar gidan kafin a fito da gawar. Hamdala ya a zuciyarsa yana tunanin yadda zai iya biya buƙatarsa akan gawar. Babu ɓata lokaci yaran nasa suka fara haƙe ƙasan kabarin ta hanyar amfani da ceburin hannunsu. Sai da suka yi nisa a haƙar har sun kusa kai kan gawar sannan suka dakata. A lokacin ne kuma masu gadin makabartar suka kawo masa farmaki hannayensu ɗauke da takubba. Kai, mu gudu, an samu matsala, masu gadin makabartar sun farmake mu. Haba, kafa mai na ci ban baki ba. Suna gudu masu gadi na ƙoƙarin cin musu. Gab da za su tsallake katangar an samu nasarar riƙe alhajin da kuma ɗaya daga cikin yaransa. Shi kuwa ɗayan ya samu nasarar tserewa ta hanyar haura katanga ya sha da ƙyar. Ko da suka fahimci wane ne yake yawan zuwa yi musu wannan ɓarnar sun tsorata sosai. Ba su duba girmansa da girman mukaminsa ba suka rufe shi da mungun duka kamar za su kashe shi. Ya daɗe yana musu ɓarna amma Allah bai taɓa ba su sa'ar kama shi ba sai yau. Sai yasa duk wani fashin wahalar da su da yayi sai da suka sauke a kansu. Washe gari da sassafe suka damƙa su a hannun hukumar Hizba ta jihar Kano. Na ga page ɗin da kika buɗe a Facebook, me ya manufa da dalilin buɗe page ɗin? Ya yi mata tambayar da ƙatuwar muryarsa wacce ko kusa bata mata daɗin sauraro a kunne. Baka karanta suna da takaitaccen bayanin da na fara yi a page ɗin ba kenan. Na karanta, just kawai ban fahimta ba ne, shi yasa nake neman ƙarin bayani daga bakinki. Ayya ta fada cikin salon rainin wayo da rainin hankali. Kamar ba za ta sake tankawa ba sai kuma ta ce, Barista, I'm sorry to say babu wani ƙarin bayani da zan iya yi maka. Wai me kike shiryawa ne Khadija? Ya tambaye ta da tsawa kamar zai mare ta ta cikin wayar. Ha, ina ruwanka da abin da nake shiryawa barista? Dan Allah ka yi harkar ka in yi tawa please. I dole ki ce haka tunda kin fara harka da 'yan ta'adda. Kin san tun kwanaki da na ganki da Usha na fara bibiyar al'amarinki. Da yake kin san halina na kwakwa da bin kwakwafi shine kika yi saurin mika shi da hukuma kika lulluɓe su da baya da bayanan ki na ƙarya. Barista, zan zage ka wallahi idan baka fita hanya ta ba. Da mungun fushi ta faɗa hakan tana sauke numfashin ɓacin rai. Dariya yayi daga can ɓangaren shi ma ran sha ɓace. Bismillah mana Khadija, na san zaki aikata fiye da zagi na ma tun da kin fara ta'ammali da masu laifi. Amma ina so ki san abu ɗaya, ina nan ina biye da duk motsinki. Wallahi duk wanda na ga kuna neman janyo shi cikin sharrin ku zan yi iyayi na in wanke shi. Katsa wayar ta yi kawai tana jan mungun tsaki.
Wurgi ta yi da wayar tana mai da numfashi. Ranar shiga kotu tun gurin ƙarfe 8:30 na safe. Kotun ya fara tumbatsa da mutane, 'yan kallo da 'yan jarida da duk wasu masu sha'awar sauraron ƙaran. Mai shari'a Yusuf Yahaya bai shiga kotun ba sai ƙarfe 10 na safe daidai. Gaba ɗaya mutane suka miƙe tsaye don girmamawa a gare shi. Har lokacin da ya nemi waje ya zauna, ba tare da ɓata lokaci ba aka shigo da Kamal cikin kotun. Yana ɗaure da ankwa hannu da kafa, duk da ba wani azabar da shi aka yi ba a cikin kwanakin da ya asal gaba ɗaya ya rame ya zabge saboda tunani. A kullum tunanin shi bai wuce kowane irin hukunci za a yanke mishi, ga kuma matsanancin soyayyar Khadija da yake cika yana ƙara tambatsa a zuciyarsa. Bai san yadda aka yi soyayyar ta yi mishi mungun kamu har haka ba. Da matuƙar tausayi kawunansa suke kallon sa har aka tsayar da shi a gurin da mai laifi yake tsayawa. Tsawon wasu daƙiƙu suna kallon juna shi da Khadija da take zaune a ɓangaren 'yan uwanta ma'aikatan jarida. Ita kallon ta take mishi kallo ne mai bayyana tsananin so da kuma ƙwarin gwiwa, shi kuwa kallo ne mai ɗauke da zallar madarar son da yake mata da kuma raunin da zuciyarsa take ciki a kanta. Ba tare da ɓata lokaci ba mai karanta ƙara ya karanto ƙarar Kamal da irin tuhumar da ake masa. Mai shari'a ya ɗago kanshi daga rubutun da yake yi ya kalli Kamal. Wanda ake tuhuma, ka ji irin tuhumar da ake maka. Shin kana da lauyar da zai tsaya maka ko kuwa kai ne zaka tsaya a matsayin kanka? Kafin ya ce komai barista Aisha Az-Zahra'u ta miƙe tsaye tana sanye cikin kayan lauyoyi wanda ya matuƙar karɓar jikinta. A saman baby hijab ɗin da ta sanya ne ta ɗora hularsa ta lauyoyi. Ba wata kwalliya ta yi ba amma ta yi kyau sosai. Wani siririn farin gilas ta ɗora a idanuwanta. Durƙusawa ta yi kaɗan alamun gaisuwa da girmamawa ga alƙali. Da zazzaƙar muryarta kuma a tausashe ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, suna na barista Aisha Zarahu. Ni ce lauya mai kare wanda ake kara." Mai shari'a ya jinjina kai alamar gamsuwa. Daga cikin lauyoyin wani guda ɗaya ya miƙe tsaye, gaisuwa ya kamar yadda Aisha ta yi. "Ya mai shari'a, suna na barista Mukutar ɗan Malam, ni ne lauyan gwamnati." Daga ƙarshe alƙali ya ba su damar fara tuhumar wanda ake ƙara. Barista Mukutar ne ya fara tashi da izzarsa ya nufi Usha yana jefa mishi wani kallo mai tsoratar da mara gaskiya. Fuskar sa ɗore ya fara jefa masa tambaya. "Yaya cikakken sunanka yake?" Kamal ya ɗan gyara tsayuwar shi, idonsa suna ciccikowa da hawaye. "Sunana Kamaluddin Abdullahi." Kallon sa yayi sheƙeƙe yayi wani murmushi mai kama da na rainin hankali sannan ya ci gaba da tambayoyin da yake mishi. "Malam Kamal, ko kuma in ce Usha kamar yadda kowa ya san ka, shekarunka nawa?" "Shekaru na 30," ya amsa kai tsaye idanuwan shi a ƙasa. Sanannen abu ne ga kowa da yake cikin kotun nan da ma waɗanda ba su halarci kotun ba, kai tantiri ne kuma shahararren mai safarar miyagun ƙwayoyi a duk wasu manyan sassa na jihohin arewacin Najeriya. Ko za ka iya faɗa mana a cikin wannan mummunar harƙallar taka su waye abokan harkar ka? "Ba ni da wasu abokan harka sai dai iyayen gida waɗanda su suke bani kayayyakin mayen ina rarrabawa ga masu buƙata. Waɗannan mutanen ko ba kowa ba ne face Honorable Sumaila, sanatan Kano ta tsakiya, Honorable Tanko, ɗaya daga cikin 'yan majalisun jihar Kano, Honorable Gali, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar adawa." Nan take kotun ya kaure da hayaniyar mutane kamar sun manta inda suke. Wasu suna ganin sharrin fitattun mutanen, don haka suka fara mishi tofin alatsi ne. Wasu kuwa suna ganin ai gaskiya ya faɗa, don haka suka fara munana maganganu ga su Honorable. Wasu kuwa gani suke kawai ya raina kotu ne shi yasa yake nema ya zo mata da salon magana irin ta. Sai da alƙali ya buga gudumar gaban shi da ƙarfi sannan mutane suka saurara, har daga bisani na ji ɗib. Ba a jin hucin komai sai na numfarfashin mutane da kuma na esin da yake ba da sassanyar iska a kowane lungu da sako na kotun. "Malam Kamal, kada ka nemi ka zuwa da kotu maganganun ƙarya da na rainin hankali don kana neman abu. Waɗannan mutanen da ka kira a matsayin iyayen gidanka fitattun mutane ne masu halin ƙwarai da duniya ma ta shaide su akan halayensu. Don haka ka bar ƙarya ka fito fili ka faɗi zallar gaskiya. Mutuwa ce ko kana so ko baka so sai ka yi ta." "Objection, ya mai shari'a," daga cikin lauyoyin Aisha ta miƙe tseren ta ɓata ta faɗi haka. Bai kamata lauyan gwamnati ya rinka ƙoƙarin tsoratar da wanda ake ƙara ta hanyar yi mashi maganganu mai kama da an gama shari'ar ana yanke hukunci ba. Gida kai alƙali yayi alamun ƙorafinta ya karɓu. Sannan ya kalli lauyan gwamnati ya ce, "Barista Muktar, ka kiyaye." "Na gode, ya mai shari'a." "Malam Kamal, a kwanakin baya CP ya samu nasarar kama ka, amma daga bisani ka tsere daga gadon asibitin da kuwa tarin 'yan sandan da suke gadon ka, wanda har hakan ya sa ɗan sanda ɗaya ya rasa rayuwarsa a dalilin fafatawar da aka faɗa mana dalilin da ya sa ka gudu?" "Ba guduwa na yi ba," ya sake amsawa kai tsaye.
I tabbas ba guduwa ne ba, ɗaya daga cikin waɗanda nake yi wa aiki ne ya turo aka ɗauke ni. Fafatawar da suka yi da 'yan sandan ya sa har ɗaya ya rasa rayuwarsa. Shiru barista Muktar yayi yana kura Kamal da kallo, yana mamakin yadda yake amsa kowace tambaya ba tare da gargada ko tuntuɓen harshe ba. Gyara tsayuwarsa yayi ya sassauta cikin muryarsa. Malam Kamal, ka tuna fa kai da kanka ka baiwa 'yan sanda damar kama ka bayan ka yi alƙawarin zaka faɗi gaskiya komai ɗacinta don ka sauƙaƙa wa kanka kuma ka sauƙaƙa wa kotu. To yanzu me yasa kake niyyar canza maganganun da na faɗa? Iya gaskiya ta kenan. Gyaɗa kai kawai yayi a ran sha ɓace, ya juya ya kalli alƙali da yake ta rubuce-rubuce a fayil ɗin da yake gabansa. Ya mai girma mai shari'a, abu ne a fili da kowa ya sani, Kamal mai inkiyar suna Usha shahararren mai safarar miyagun ƙwayoyi ne da 'yan sandan kusan kowane jiha suke neman sa. Da farko ya ɗaukar wa 'yan sanda alƙawarin zai faɗi gaskiya a kotu, amma duk waɗannan maganganun da yake yi ba komai ba ne face rainin hankali da yake neman yi wa wannan. Don haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da kada ta ɓata lokaci wurin jin wannan shari'ar, ta yi gaggawar yanke hukunci ga Usha da ya zama jagaba gurin lalata kwakwalwar matasanmu. Na gode, mai shari'a. Yana gama wannan bayanin ya koma gurin zaman ya zauna. Tsawon minti 2 alkali yana rubuce-rubuce, can kuma ya ɗago kanshi ya kalli Aisha. Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kina da tambaya ko wani ƙarin bayani ga Ƙwarai ko ya mai shari'a, ta amsa da ƙwarin gwiwa har ta ƙarasa gaba inda Kamal yake tsaye. Murmushi ta yi masa don ta kwantar mishi da hankali daga damuwar da ya shiga don jin maganganun barista Muktar. Malam Kamaluddin, ina so ka kwantar da hankalinka, ka sa a ranka kana ne mai adalci, wacce ba za ta taɓa yanke maka hukunci akan jita-jita ba sai abin da ka tabbatar da zallar gaskiyar faruwarsa. Don haka ka nutsu ka faɗa min gaskiyar amsoshin tambayoyin da zan yi maka, ka fahimce ni? Eh, ya amsa da ƙwarin gwiwa yana sauke ajiyar zuciya a ɓoye. A tambayoyin da abokin aiki na yi maka mun ji cikakken sunanka da shekarun ka. Faɗa mana kai ɗan wane jiha ba ne a cikin ƙasar nan. Ni haifaffen jihar Kano ne a ƙaramar hukumar Fagge. Malam Kamaluddin, ko za ka ba mu da tarihin karatunka? Objection, ya mai shari'a, babu abin da ya shafi wani karatun wanda ake ƙara. Wannan wani salon ɓata lokacin kotu ne lauyan wadda ake tuhuma take nema ta zo mana da shi. Ƙwarai akwai mahaɗa da tarihin Kamal da tarihin karatunsa, saboda ta haka ne za mu fahimci cikakken gaskiyar wane ne Kamal, kuma ta haka ne zan warware wani kulle da sarƙaƙiya da wannan shari'ar take ɗauke da shi. Aisha ta yi saurin katse shi da yi wa alƙali wannan ƙorafi bai karɓu ba barista Muktar. Jikinsa a sanyaye ya zauna yana hararar Aisha a fakaice da ruwanta zai tsaya. Muhimman ɓangarori na cikin tarihinsa da tarihin karatunsa kawai ya faɗa, kamar yadda aka tsara mishi tun kafin shiga kotun. Sai da ya zo batun cakwakiyarsa da ciyaman ne ya yi cikakken bayani har zuwa lokacin da 'yan sanda suka yarda shi da tunanin ya mutu. Daga nan kuma sai Aisha ta karɓi bayanin ta ɗora da cewa, ya mai shari'a, ba komai yasa na buƙaci ya bayyana wa kotu wannan labarin ba, sai dai mu fahimci wani ƙulli da yake cikin labarin nan kamar yadda na faɗa a baya. Wannan mutumin da yake tsaye a gaban ka a matsayin Usha shine dai wancan Kamal ɗin da wannan ibtila'in ya afka masa. Kuma suka samu saɓanin ba kowa ba ne face Honorable Sumaila. Daga lokacin da 'yan sandan nan suka yarda shi, ba kowa bace ta tsince shi face Khadija A. Sa'id, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan jaridar Gaskiya Ɗaya Ce. A lokacin da ta tsince shi, tana hanyar ta na dawowa nan Kaduna daga Kano ne. Cikin natsuwa da daddaɗan kalamai ta gama ruwa abin da ya faru har zuwa lokacin da suka fahimci ya manta ko shi wane ne da yadda aka yi mishi gyaran fuskarsa da ta lalace a Abuja, zuwa lokacin da ya bar hannun Momi ya shiga duniya. Daga wannan lokacin ne rayuwar Kamal ta canza gaba ɗaya saboda mugayen abokan da ya haɗu da su, daman kuma ba shi a cikin tunaninsa. A hannunsu ne waɗannan laifukan da ake tuhumarsa da su. Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da shaiduna da za su tabbatar da gaskiyar wannan labari da na faɗa. Kotu ta baki dama, alƙali ya faɗi haka yana jinjina mata a zuciyarsa. Da ganinta ƙaramar yarinya ce kuma sabuwar lauya ce, amma ta iya tafiyar da aikinta cikin ƙwarewa. Juyawa ta yi cikin 'yan kallo ta ce, ina buƙatar ganin Kawu Mustapha da Baba Bashir idan suna kusa. Miƙewa tsaye suka yi duk su biyun, daman suna zaune ne a kusa da juna. Dan sanda ne da yake fito da su ya kai su har cikin akwatin da ake tsayuwa don ba da shaida. Baba, dan Allah ina so ku bayyana wa kotu sunayenku da dangantakar da yake tsakaninku da Kamaluddin. Ta faɗa da taushin murya bayan ta ɗora hannunta akan teburin gabansu.
Ni suna na Bashir, kuma ni wan mahaifin Kamal ne, wato Abdullahi. Ni na sha nono na sakar masa. Ni kuma suna na Malam Mustapha, ƙane ga Ummu Hajara, mahaifiyar Kamal. Jinjina kai ta yi alamun ta gamsu da amsoshin da suka bata. Baba, ina so ku ji tsoron Allah ku faɗa mana, shin akwai wani ƙage ko ƙarya a cikin labarin da Kamal ya ba da? Sake tabbatarwa da kotu gaskiyar labarin suka yi, sannan suka ƙara da wasu abubuwan ma da shi Kamal ɗin bai faɗa ba. Kamar yadda suka yi ta zuwa gidan ciyaman suna roƙon ya sa a saki Kamal, amma sai a ce masa baya nan. Na gode, ta faɗa tana kallon su da murmushi a fuskarta. Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da shaidata ta biyu. Kan alƙali yana ƙasa yana ta rubuce-rubuce, sai can ya ɗago kai ya kalli ɓangaren lauyoyi. Lauyan gwamnati, ko yana da tambayar da zai yi wa waɗannan shaidu da aka gabatar? Ba inda shi, ya mai shari'a, ya amsa bayan ya miƙe tsaye cike da girmamawa. Kotu ta baki dama, alƙali ya faɗa yana kallon Aisha. Shaidar ta ta gaba ba kowa ba ce face wannan likitan da ta kula da Fatima a lokacin da aka yi mata fyaɗe. Sun sha matuƙar wahala kafin su samo ta don ta bar asibitin Fage da aiki, sai gab da za a shiga kotu suka samu labarin ta dawo nan Kaduna da aiki. Dama asalin ta yar jihar Kaduna ce. Tabbatarwa da kotu gaskiyar labarin fyaɗen da aka yi wa Fatima ta yi, sannan ta nuna ma alƙali komai a rubuce a fayil ɗin kes ɗin tun wancan lokacin. Shaida ta gaba Khadija ce, ta nuna wa kotu hotunan da ta yi ma Kamal tun lokacin da yake cikin jini a daji, lokacin da ta tsince shi kafin ta ɗauke shi zuwa nan Kaduna asibitin mahaifiyarta. Ta kira Isa Bakanike, ya tabbatar da gaskiyar abin da ta faɗa. Shaida ta ƙarshe kuwa Dr. Abida ce, ita da sauran likitocin da suka duba Kamal tun a wancan lokacin. Ta nuna komai da yake ijiye a cikin fayil ɗinsa, ta ƙara da nuna kotu duk wasu receipt da za su nuna ta biya kuɗin aikin gyaran fuskar da aka yi mishi a Abuja, saboda likitan da ya yi aikin ba mazauni ba ne ba. A duk waɗannan shaidu da aka gabatar, ko alƙali ya tambayi lauyan gwamnati yana da tambayar da zai yi musu, cewa yake bai da tambaya. Duk sun zura wa Aisha ido ne suna jinjina da yabawa kwazanta da ƙoƙarinta. Ya mai girma mai shari'a, da waɗannan shaidu da na gabatar nake so wannan kotu mai adalci ta fahimci asalin Kamaluddin mutumin kirki ne, mai halaye ne na gari da kyawawan ɗabi'u. Duk waɗannan laifukan da ake tuhumarsa da su, ya aikata su ne lokacin da ba shi a cikin hayyacinsa. Kuma ina so kotu ta fahimci cewa tun farko gaba ne a tsakanin Kamaluddin da Honorable Sumaila. Idan ba kaddara ba da rasa tunaninsa da yi, babu ta yadda za a yi Kamal ya yi wa Honorable Sumaila irin wannan mummunar sana'a. Da waɗannan bayanai nawa da kuma shaidun da na gabatar nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta aika musu da takardar tuhuma a zaman da za a yi na gaba, su zo kotu su kare kansu idan ba su yarda da tuhumar da ake musu ba. Na gode, mai shari'a. Ta ɗan durƙusa kaɗan sannan ta koma gurin zamanta. Kotun ya ɗauki shiru na wasu mintuna, alƙali yana ta rubutu. Su kuwa al'umma suna ta jinjina wannan rikitaccen labari mai ɗauke da sarƙaƙiya da suka yi saurara daga bakin mai laifi da wacce take kare mai laifi. Amma anya da gaske ne manyan mutanen da ya kira suna su ne iyayen gidan nashi? Kusan tunanin da kowa yake yi kenan har zuwa lokacin da alƙali ya fara magana. Kotu ta saurari bayani daga dukkan bangarori guda biyu, sannan kotu za ta aika da takardar tuhuma kai tsaye zuwa ga waɗannan Kamal ya kira a matsayin iyayen gidan shi. Da wannan dalilin kotu ta ɗage sauraron wannan shari'ar zuwa 23 ga watan 5 shekara ta 2018, wanda ya daidai da sati 3 kenan daga yanzu zuwa wannan lokacin. Yana gama wannan bayanin ya buga guduma ya miƙe tsaye ya nufi hanyar ficewa daga cikin kotun zuwa ƙofar da alƙali yake shiga. 'Yan sanda ba su jira komai ba suka ta sakeyar Kamal ba tare da sun bar shi ya yi magana da kowa ba. Duk yanda 'yan jarida suke ta kwakwar su gana da shi, sam sun ki ba da damar hakan. A motarsu suka saka shi suka figi motar a guje suka bar gurin. Ca 'yan jarida suka yi wa Aisha don su samu damar tattaunawa da ita. Barista, me zaki iya cewa akan wannan shari'ar, don bisa ga dukkan alamu nasara a ɓangaren ki take? Alhamdulillah, amma dan Allah ku daina kiran nasara tana ɓangare na, don shari'ar yanzu aka fara. Har yanzu ba mu da tabbacin me zai iya faruwa a gaba. Tana gama faɗin haka ta faɗa mota. Yasmin bata jira koyan ba ta ja motar suka bar gurin. Hannu ta miƙa ta karɓi Sumal Ardo da tun da suka isa kotun yake barcinsa hankali kwance. Hawaye ne sharkaf da idanuwansa sake karanta labaran. Mahaifiyarsa sai haƙuri take bashi tana rarrashinsa da kalaman kwantar da hankali. Inna, ya zama min dole a zama na gaba in je kotu in ba da shaida akan Kamal. Ni da Kila ne muka tsince shi, inna. Mu ne muka yi sanadin gurɓacewar rayuwar shi, inna. Mu muka koya mishi duk wasu munanan halaye, inna. A gurinmu ya koyi komai. Rike kan shi da hannu biyu yana rusa kuka kamar ƙaramin yaro. Bayan uwar wahalar da ya sha kafin Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah ya kai shi har gurin iyayensa a Kano.
Ya ɗauki tsawon kwanaki ba shi da lafiya, kamar wani bugun jinna haka ya koma, sai da aka nemo malamai suka yi ta mishi addu'a sannan ya dawo hayyacinsa. Duk tsawon lokacin nan bai ba iyayensa labarin rayuwar da ya gudanar bayan barinsa gida ba, sai yanzu cikin kuka yake zayyane wa innar shi irin tsiyar da ya tafka. Tagumi ta yi da hannu biyu biyu sai sharar hawaye take yi, tana gode wa Allah da ya shirye shi kafin mutuwarsa. Amma Lawal, kana ganin babu kuskure a cikin bayyana wa kotu kanka a matsayin wanda suka bata tarbiyyar Kamal? Kada fa garin neman kuɓutar da shi kai kuma ka kwan a ciki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.